Jama'a, ina so in yi magana ne akan squad ɗin Super Eagles da mutane suke ta complain akai cewa ba a sa 'yan arewa ba, a sa 'yan arewa ba. To, 'yan arewa, magana na gaskiya shine ba su da wasu 'yan wasa ƙwararru wanda suke taka leda a duniya kuma ake ganin su suke buga abin a zo a gani wanda ba a sa su a wannan squad ɗin ba, babu. Kuma batun da kuke na wani kabilanci ko wani abu, ba ku kawo naku wanda suka kware ba, shikenan sai ku kawo munana a saka su je su buga. Batun da kuke na cewa akwai 'yan kudancin Najeriya sun fi 'yan arewacin Najeriya yawa a ƙasashen waje inda suke taka leda, waye ke kai su? Su ba suke kai kansu. Duk yanda kuke tunanin ake fafutuka ake shan wahalan nan, su ma suna sha kafin su samu su fita. Magana na gaskiya shine mu 'yan arewa na farko tukunna ba mu ma ɗauki ƙwallon sana'a ba da har da mu je yanzu. Su wani da iya tsayuwa ya yi wahala, ya yi dako, ya yi walda, ya yi waye, ya tara kuɗinsa don ya fita ƙasar waje ko ya nuna bajintansa a yi da shi a Turai. Wanda 'yan arewa a dangin kuma aka fa tsine maka in ka je kana irin wannan abun, sai ka shiga wani hali. To kawai dan kun ga squad ba a sa wasu daga ciki ba, bai kamata a ce mutane su zauna su ta surutu su ta ihu haka ba. Idan kuka kawo naku wanda suka kware, ko kuma kuka san wani naku dan arewa wanda ya kware wanda ba a sa shi a squad din ba, shine nake ganin ya kamata ya zama wani abun magana.